Matsayin ka na ɗan gwagwarmaya a arewacin Najeriya wanda kowa ina gani ya san ka a Najeriya. Gashi kuma mun zo muna ƙoƙarin neman haƙƙin police. Da kake ganin ya kamata mu ce, ko kuma wani mataki kake ganin ya kamata mu ɗauka a wani insecurity da yake faruwa a arewacin Najeriya? Kullum ana kashe mutane, akalla mutane 50 suna mutuwa a arewacin Najeriya, abin ya zama normal. Mai wani irin mataki kake ganin ya kamata mu ɗauka mu kira hankalin gwamnati ke magana?
Na farko dai, an yi wa aikin 'yan sanda riƙon sakainar kashi. Wannan yana nufin kwata-kwata ba a mai da hankali akan aikin 'yan sanda yadda ya kamata. A ce 'yan sanda a ƙasar nan baki ɗaya ba su kai 400,000 ba. Akwai mutum miliyan kusan 250. Wannan ba daidai ba ne, saboda haka 'yan sandan sun yi kaɗan. To na farko sun yi kaɗan, na biyu ba a biyan su albashin da ya kamata a biya su. Na uku, idan sun kammala aiki, pension ɗin da ake ba su sai dai biya maka kuɗin haya. Saboda haka wannan an ka duba za ka ga cewa an yi wa aikin 'yan sanda riƙon sakainar kashi tun daga farko. Ya kamata su fi haka yawa, albashinsu ya kamata ya fi haka, pension su ya kamata ya fi haka. Saboda haka idan har akwai lafiyayyen 'yan sanda, to shine mutane za su iya shigowa su zo su zuba kuɗi, su zuba jari. 'Ya'yanka za su samu aiki, matarka za ta samu aiki, wannan zai samu aiki. Za a samu nutsuwa, mutane za su iya buɗe shaguna su yi aiki har ƙarfe 12 na dare saboda akwai tsaro. Wannan duk me yake tattalin arziki bunƙasa ta yake. To wannan shine.